Madalla, a gaida Rabi'atu Abubakar Rinka. To jama'a, assalamu alaikum, barkanku da sake kasancewa tare da mu a wannan ɓangare na sharhin jaridu, wato ɓangare na musamman da ke cikin shirin namu na karin kumallo. Inda wannan ɓangare ne muke tattaunawa akan manyan labarai da suka yi fice a cikin jaridun namu da suke fita na kowace rana. A yau dai ma tare ne da Usman Umar Tango, wato mataimakin darakta a ɓangaren yaɗa shirye-shirye na Muryar Najeriya, wato BON, wanda za mu kasance da shi a wannan ɓangare don yi mana fashin baki akan manyan labarai da suka yi fice na wannan rana. To Malam Usman Umar, barka da kasance tare da mu a wannan ɓangare.
Na gode, masu sauraron mu, barkamu da warhaka.
To ina ganin za mu fara ne da labarin kusan da zan ce na ga kusan shine ya fi fice a jaridan da suka fita na wannan rana, batun abin da ya shafi wato wai mai kame ne shi ma yau aka kamo shi, inda aka kama shugaban hukumar EFCC a Ibrahim Mustapha Magu, wanda aka ce jami'an tsaro sun yi awon gaba da shi, kuma ana tunanin dole ne zai ansa wasu tambayoyi akan irin bincike-bincike da ake yi mishi, ko kuma a ce zargin da ake masa na aikata abin da ya shafi almundahana, abin da kuma aikin hukumar tashi kenan. Sannan akwai kuma labari na gaba wanda ya shafi magana da shi shugaban majalisar dattawa Ahmad Lawal yayi ne, yake cewa batun dakatar da shirin na gwamnatin tarayya na ɗaukan ma'aikata kimanin 774,000, wato mutum 1,000 a kowace ƙaramar hukuma na ƙasar nan, yana nan a dakace daram har sai an yi wa wato majalisar bayani akan tsarin da za a biyo don ɗaukar wannan ma'aikata, da cewa mun san cewa an samu saɓani tsakanin ɓangaren majalisa ɗin da kuma ɓangaren zartarwa akan tsarin za a ɗauki wannan aikin tun a makon da ya gabata. To amma anan ina ganin, Usman, bari mu fara da batun kaman da aka yi wa shi sarkin kame, wato za mu iya cewa shugaban hukumar EFCC Ibrahim Mustapha Magu, wanda yake duk da cewa dama 'yan Najeriya da yawa sun san akwai zarge-zarge da ake ta faman yi masa, akwai abin da ya shafi almundahana tuntuni, wanda shi kashin ministan shari'a ɗin dama ya nuna cewa akwai buƙatar sai an yi bincike akan wannan zargin da ake wa Magu. To amma bisa naka tunanin, ya kake kallon irin wannan mataki da jami'an tsaro suka ɗauka wajen shi kama Magu don ya je ansa tambayoyi akan wannan zargi da aka yi masa?
To masu kallon mu, barkanmu da warhaka, assalamu alaikum. Abu ne wato ya zama abun takaici saboda yadda muke samun labari yadda aka kama shi, in dai haka ya tabbata, to za mu ce gaskiya abun ba abun da za a yaba ma gwamnati ba, saboda bisa ga labaran da muka samu aka ce ya fito ne daga tsohuwar ofis nasu wanda take Wuse 2, sannan yana tafiya ya zo kaman inda ake tsaye da mutane, saboda inda hanya suka haɗu ake ce traffic light haka. To kawai jami'an tsaro na DSS suka yi diran mikiya suka kama shi. To abu ne wanda gaskiya ba abu ne wanda za a yaba mashi ko kuma abun da za a alfahari da shi ba, saboda muna ƙarƙashin dimokuraɗiyya, kuma abun sani ne cewa shi Ibrahim Magu jami'in gwamnati ne ficecce wanda an san shi. To in dai har an je an kama shi kaman ko wani mai laifi haka ko wani ɓarawo haka, to gaskiya abu ne ba abun da za a ce ya kamata ya faru lokacin dimokuraɗiyya ba. To amma har yanzu labarin yana nan da ɗumi-ɗumin shi, saboda su DSS suna faɗan kaza, su 'yan jaridu sun samu labarin, har yanzu gaskiyan al'amarin bai bayyana ba. Amma in dai har ya tabbata sun je sun kama shi, kuma yadda suka kama shi, ba wa kama shi ba, saboda bisa ga doka ba wanda ya fi ƙarfin doka ta hau kan shi inda ya yi laifi. To amma yadda aka kama shi din a ƙarƙashin demokradiyya, to kaga jami'an gwamnati da yawa wanda suke in sun ga wannan aka ce gani ga wane ya isa wani tsoron Allah da sauransu. To in dai har an tabbatar, amma muna bin labarin sau da kafa mu ji abin da ya faru daga baya, mai yiwuwa in mun sake haɗuwa za mu sake sharhi sosai akan magana.
Eh to misali idan muka ɗauki shi matakin da aka ɗauka, wanda yake duk wani abu da za a yi wajen kama wani babban jami'in gwamnati wanda yake shi ma da ƙarfi a cikin gwamnatin, kuma wanda aka san cewa aikinsa ne wurin yaƙi da cin hancin nan, wanda yake an san cewa ba zai taɓa yiwuwa a ce jami'an tsaro su zo su yi wannan abun ba tare da an ba su umarni mai ƙarfi ba. Wani kuma dama mun san cewa shi ministan shari'a tuntuni ya nuna cewa Magun nan yana da matsala akan abin da ya shafi cin hanci. Wasu sun ce kila akwai an neme shi ko ya je ya ansa tambayoyi ne bai je ba, shi sa ga cewa ya kamata ya je har can da zai ansa wannan kwamiti da aka ce an shirya ma fadar shugaban ƙasa. Idan hakan tabbata, kana ganin cewa to za a yi cewa tsari ne da ita kanta wannan gwamnati take domin ta ga cewa ta yaƙi cin hancin kamar alamun abin da gaske ne koko?
Zai iya kasancewa dangane da faɗan da kace mai yiwuwa, don na san akwai kwamitin da aka naɗa wanda aka ce za su zanna a can fadan shugaban ƙasa, za su neme shi ya zo ya wanke kanshi bisa ga wannan zargin da ake mashi da sauransu. To ka san sha'anin Najeriya, demokuraɗiyyar muke, amma demokuraɗiyyar ana yin ta ne a baka, ba a binta a hukumance. To zai yiwu.
an gayyace shi ya zo bayyana a gaban wannan kwamiti ɗin, to zai iya ko ya bi ta hanyar doka da sauransu, ya ce a ko yadda aka gayyace shi bai bi tsari ba da sauransu, shi ya ƙi bayyana a gaban wannan kwamitin. To zai ingiza ko kuma zai tunzura su jami'an tsaro su nemi duk wata hanya su kama shi. Amma ba wani sabon abu ba ne, saboda in kana biye da ba lokacin da shi Nuhu Ribadu yake shugaban EFCC, ya sauka bai daɗe ba zamanin mulkin Yar'adua. To akwai lokacin tsakanin shi ministan shari'a wato Andoka da kuma shi gwamna na Delta State wato Ibori. To Nuhu Ribadu a kan hanyoyin Abuja mutane suka bi shi da mota kamar suna son su kashe shi ne da sauransu, sannan ya gudu ya je ɓuya, daga haka ya tafi hijira. Don haka duk wani shugaban EFCC za ka ga sai ya yi takaddama da cikin gwamnati ɗaya, amma za ka ga saboda ra'ayi ko kuma abubuwan da 'yan Najeriya ba su sani ba sai an ta samun wannan takaddaman. Amma in dai bai ansa gayyatan ba, to in an kama shi to wannan ba zai laifi ba. Amma ni abin da nake faɗa cewa ai akwai tsari komai yadda yake, amma yanzu ba zan iya ce ko eh ko a'a ba, bari dai mu ji labarin ya fito, sannan mutum ya faɗi abin da kenan zahiru.
Usman, duk da cewa hatta kusan za mu ga waɗanda masu riƙe ta kanta wannan hukuma a baya, za ga ba kowanne ba ne yake wanyewa lafiya da ita. Domin idan ba mun hatta ita kanta ma Farida Waziri, lokacin da ta riƙe wannan hukuma, ta ce lokaci guda ma tana gida a zaune a TV ta ga cewa gashi wai an kore ta daga aiki ba tare da an bi ka'ida ba da sauransu. To idan muka duba kuma kamar yadda kace din, wasu kila ba mamaki ko da mutum yana aikin yadda ya kamata, idan yana da rashin jituwa da wasu masu faɗa a ji a cikin gwamnati, to irin wannan wato bita da kulli ba da bita da kullin tana iya kasancewa a dinga bin da ita. To amma misali idan hakan ta tabbata, misali tunda ana tunanin zargi ne ake masa, kuma idan ya je ne zai wanke kansa idan ba da wannan zargin kenan. Wannan za a iya cewa ita kanta gwamnatin batun yaƙi da cin hancin nan babu sani babu sabo, ko dai har yanzu mutane ba su yarda cewa gwamnatin da ƙarfi take yaƙi da cin hancin ba, har suke shigowa cikin gwamnati kuma suke su ma cin hancin.
To duk wannan za a iya cewa saboda in ka dubi Najeriya, Najeriya ana ce muna da bambancin ƙabilanci ko bambancin addini ko ɓangaranci da sauransu, amma babban ƙalubale da ke gaban Najeriya shine cin hanci da rashawa, wanda ya riga ya san ta yi katutu, kuma shine yake damun kowane gwamnati da ta zo za ta alfahari da fatan baki akan cewa za a yi yaƙi da wannan cin hancin da rashawan. Amma duk shugabannin wannan hukuma ta EFCC da kuma wanda suka san yadda cin hanci da rashawa ya samu gindin zama a nan Najeriya, san cewa in kai kana yaƙi da cin hanci da rashawa, shi hanci da rashawa shi ma zai yaƙi da kai. To shi yasa maybe duk wa'annan shugabanni na EFCC kaga ba su wanye lafiya ba, saboda akwai wasu jami'an gwamnati wanda sun san cewa in dai an bar hukumar nan da kuma wanda ke shugabantar ta su yi aiki yadda aka tsara, to sun san ba za su kai labari ba, ba za su zama lafiya ba. To don haka abu ne kamar da na ce har yanzu dai mutum ba zai iya ba da ainihin sai zuwa nan ko sati ɗaya ko sati gaba baya da abubuwan suka abun ya fita za mu ji waye ne.
Idan binciken ya yi nisa kenan.
Amma zuwa yanzu ba za a sani ba ko su Magun shi yake da matsala ko kuma a wanda ya sa su a gaba shi yana ganin shi ma sai ya kwato dukiyarsu, ko su ne suka haɗa baki suke son su ga cewa sun ga bayan shi da sauransu. Yanzu sai dai mu bari sai abin da gaba ya kawo za mu magana a kai.
To ina ganin Usman, bari mu je ga labari na gaba wanda yake shi ma na ga kusan ce ya yi fice a jaridu da suka fita na wannan rana. Magana da shi shugaban majalisar dattawa Ahmad Lawan ya yi na cewa batun ɗaukar ma'aikatan nan da ita kanta gwamnatin tarayya ta yi shirin yi, wanda ake sa ran za a fara ne daga 1 ga watan Oktoba, na kimanin ma'aikata 774,000 a faɗin Najeriya, wanda yake za a ɗauki mutum 1,000 ne a kowace ƙaramar hukuma. Yanzu ya ce batun dakatarwa yana nan daram har sai ita kanta majalisa ta samu cikakkun bayanai kuma gamsassu akan tsarin da za a bi kan wannan 'yan kwamitin za a ɗauki mutum 20-20 a kowace wato jiha akan yadda za a ba ɗauki wannan ma'aikata. Sannan kuma wanda yake mun san cewa ko a makon da ya gabata ma an samu wato an tayar da jijiyar wuya, ko an ce an samu rashin jituwa tsakanin shi kwamitin da yake kula da wannan aikin na majalisa da kuma shi kan ministan kwadago, ƙaramin minista kenan, shi Festus Keyamo da yake kula da wannan aikin, wanda ke wasu suna ganin kamar shi Keyamo yake da gaskiya, wasu kuma suna ganin majalisa. Amma ya kallaci wannan abu?
To maganan da ya so ya kama da abun da muke na maganan Magu, saboda in ka ga gwamnati ɗaya ce, amma yadda ake aikin sai ka To haka dama a demokradiyya, tunda akwai bambanci, akwai majalisa, akwai ɓangaren zartarwa da kuma akwai ɓangaren shari'a. To bisa ga wannan shirin da suke son su yi, shiri ne wanda yake hurumin ɓangaren zartarwa, wato executive, su ne suke da wannan hakkin su ce za su ɗauki ma'aikata kaza da sauransu. To amma majalisa, tunda an riga an kawo musu batun nan a gaban maybe a cikin kasafin kuɗi na wannan shekara, wanda an ware kuɗin da za a biya wa'annan mutanen, kuma an gaya musu cewa za a ɗauki mutane kaza. To amma majalisa ita ma tana da iko, tunda su ne wakilan jama'a, kuma wannan mutanen za a ɗauke su a ƙananan hukumomi kusan 774 a duk Najeriya. To shi minista ba zai zanna a Abuja ya ce ya san inda za a je a ɗauko wa'annan. Kuma mu abu ne mun sani a Najeriya, duk wani abu na gwamnati to sai an kawo kabilanci, sai an kawo addini, sai an kawo ɓangaranci da sauransu. Don haka majalisa, tunda su ne suke wakiltar jama'a, ina ganin a nasu ra'ayi suna gani in dai akwai mabukata, su za su fi sani ina ne mabukatan nan yake da sauransu. Ya kamata da a haɗa hannu da majalisan a ga cewa yadda za a tsara a ɗauko wa'annan abubuwan. Majalisa su ba da nasu shawara, ɓangaren zartarwa su ba nasu shawara, tunda duk suna aiki saboda 'yan Najeriya ne. To amma inda in ka fahimci abun ɗin, 'yan majalisa suna ganin wannan harkar su ne, su ne 'yan siyasa, a ɗauki wannan abun a basu su je su ɗibi 'yan siyasan su saboda su ga sun ɗaga martaban su da sauransu. To ɓangaren zartarwa kuma, alal misali ministan da ya je ya gaya musu, ya ce musu wannan ba hurumin ku bane, wannan hurumin shugaban ƙasa ne. Shugaban ƙasa shi yake da iko ya ce ko a ɗauki wa'annan mutane ko kar a ɗauke su, ba magana majalisa ba. Amma yadda suka yi takaddama a majalisa, in kaga abun da shi ya je ya gaya ma majalisa, tunda su wa'annan zaɓaɓɓu ne, shi kuma ba zaɓaɓɓe ba ne, an ɗauke shi ne an bashi wannan mukamin. Don haka dole ya dubi darajar wannan majalisar kuma ya je musu magana wanda za a samu a yi sulhu a daidaita wannan abun, ba wai a je a tada takaddama kamar yadda shi ƙaramin minista ya yi ba. To wancan maganar ma tana nan, shi minista ya ce za a ci gaba da wannan shirin, tunda shiri ne bai shafi majalisa ba, shiri ne gefen zartarwa, kuma shugaban kasa ya bashi umarni a ɗauki wa'annan mutane. Majalisa kuma kaga sun ce su kuma sun tsaya akan cewa wannan ba za a yi da wannan abun ba. To don haka mu a matsayin mu sai dai mu jira mu ga inda aka kwana.
To amma idan muka kallaci wani abu ɗaya, wato kamar irin bayanan da shi Keyamo ya a wani lokacin, ya ce ai tuni ma su ɓangaren majalisa an riga an ba su kashi 15 a cikin ma'aikatan za a riga ɗauka. Sun nuna kuma kwaɗayinsu, suna son a ba su, suna son kamar kusan su ƙwace aikin ne, ko kuma a ba su wani kaso mafi tsoka kan ma'aikatan za a ɗauka. Wani ke kuma an daɗe ana kuka da cewa duk wani tsari da ya shafi ɗaukan ma'aikata kowane ɓangarori, ɓangaren majalisar nan sai an ware musu. Wani lokaci za ga cewa kusan su ne suke ɗaukar kaso mafi tsoka akan wannan abu, wanda yake kuma abu ne wanda ake so a gyara. Ba ka ganin cewa idan aka duba wani ƙila akwai ƙanshin gaskiya akan wani al'amari?
Zai iya kasancewa, saboda kuma kaga 'yan majalisa abu ne tun da aka fara demokradiyya 1999 haka ake tafiya zuwa yanzu. Mai yiwuwa shi Keyamo ya zo, saboda in ka ji maganar da ya musu, yana so a canja salo daga inda aka saba tafiya. To wannan 'yan majalisa sun saba, saboda suna nan da yaransu, in sun koma mazaɓunsu da sauransu za a tambaye su mutane nawa ka taimaka, mai kai kaza kaza da sauransu. Amma abun tsoro a ciki, har ma bayanai sun fara nuna wa cewa 'yan majalisar nan in an ba su wannan kason, maimakon su ɗauka su kai mazaɓunsu su taimaka ma wanda suka taimake su aka zaɓe su, wayansu ma sai da shi suke suna karɓar kuɗi daga 'yan Najeriya. Aikin da zaka je ba zai fi a biya ka 20,000 ko 30,000 ba, wani zai ce maka kawo 500,000 a baka da sauransu. To yanzu mu 'yan jarida mu ne muke da aiki mu bi duk waɗannan maganganu na Ibrahim Magu da wannan maganan sau da ƙafa, mu ga inda aka kwana. Sannan in akwai gyara, to mu za mu ɗaga murya mu ga mutane saboda a samu a gyara waɗannan abubuwa. Amma ba za ka zanna waje ɗaya ka ce a wannan yana da gaskiya, wannan bai da gaskiya da sauransu ba. Abu ne wanda son zuciya ya riga ya ma jami'an Najeriya, wato gwamnatin Najeriya yawa. So duk wata shawara in a yi ta da aniya mai kyau, amma in an zo zartarwa za ka ga abu haka zai faru.
Allah ya taimaka. To jama'a masu kallon mu, duka duka iya abubuwan da za mu iya kawo muku kenan a cikin ɓangaren na sharhin jaridun na wannan rana.